Ma ajjalul fitra, mutane ba za su fita daga cikin alkhairi ba, alkhairi ba zai gushe ga mutane ba matuƙar dai suna gaggauta yin buɗe baki. Shine malamai suka ce wannan yana nuna wato daraja da kima ta bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa mutane ba za su gushe cikin alkhairi ba matuƙar suna kan hanyar sunna. La yazalu an-nasu bi khairi ma ajjalul fitra, mutane ba za su gushe cikin alkhairi ba matuƙar suna kan hanyar bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dage shine zaman lafiya ai ko? Yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata abu, haka sahabbansa suka aikata, haka tabi'ai suka yi, haka tabi'i tabi'ina suka yi, haka waɗanda suka biyo bayan su har yanzu. In dai sunna kake so ne, irin ta zaka yi kai ma. To wani addini ko wani ƙungiya ce take da wannan gata? Eh, kai da ka zo ma ka tashi a garin ku, maulidi nawa ka ga ana yi? A lokacin da kake maulidi, lokacin da kana yaro, maulidi nawa ake? Maulidin wa ake? To yanzu fa? To ka gani, ka gani ko? Amma in sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda ake yin ta lokacin manzon Allah, haka ake yin ta yau, haka za a yi ta gobe, haka za a yi ta har duniya ta tashi. Shi sa duk wani abu da aka kawo shi, sai ga daga ka kawo shi ma za a fara magana. Yanzu waye zai zo ya kawo wani sunna ya ce asuwaki, wani ya fara cewa asuwaki kaza, asuwaki kaza, waye zai wannan magana? Saboda sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kai tsaye. Amma in ka je ka ɗauko wani abu wanda yake baya cikin sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, in aka zo wajen yin nasa sai an tatabarza, ya za a yi shi, ran wace rana za a yi, in za a yi Quranic festival ran wace rana ne, nawa ga wata za a yi, kwana nawa za a yi ana yi, duk babu, saboda baya cikin addini. Da yana cikin addini, wallahi sai an tabbatar da cewa ga ran da za a yi, ga awoyin da za a yi, ga waɗanda ya kamata su je, ga sunansa. Amma in ka ga zo ana kama kame kame, yau za a yi, gobe ba za a yi ba, ya kamata a yi, bai kamata a yi ba, to wannan kai ma ka san cewa baya da gurbi a cikin addini. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي. هذا حديث متفق على صحته. Wannan hadisi ne da muttafaq ala sihhati. Akhrajahu Muhammad an Abdullah bin Yusuf an Malik, wa akhrajahu Muslim an Yahya bin Yahya an Abdul Aziz bin Abi Hazim an abihi, wal amalu ala hadha inda ahli al-ilm. Abinda malamai suka tafi akai kenan, cewa abin da yafi shine lokaci yana kaiwa ka sha ruwa. Istahabbu ta'jil al-fitr ba'da ma tayaqqana ghurub ash-shams. Yace abin da yafi shine daga an samu yaqini na cewa rana ta faɗi sai mutum ya sha ruwa. Qala Abdul Karim bin Abi al-Makhariq: man amila min amalin nubuwati ta'jilul fitri. Yana daga cikin aikin annabawa gaggauta yin buɗe baki, wal istina'u bis sahur, da kuma jinkirta yin sahur. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا هناد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن عمارة بن عمير عن أبي عطية قال: دخلت أنا ومسروق على عائشة رضي الله عنها. Yace ni da Masruq mun je wajen Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Fa qulna: ya Ummul mu'minin, sai muka ce mata, ya uwar mu'minai, rajulani min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mutane guda biyu ne daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ahaduhuma yu'ajjilu al-iftara wa yu'ajjilu as-sala, ɗaya yana gaggautawa daga lokaci ya kai maza maza yayi buɗe baki, kuma ana yin buɗe baki sai ayi sallah, sallar magriba. Wal akhar yu'akhiru al-iftara wa yu'akhiru as-sala, ɗayan kuma shi yana jinkirta buɗe baki kuma yana jinkirta sallah. Qalat: ayyuhuma yu'ajjilu al-iftara wa yu'ajjilu as-sala, wanne ne daga cikin su yake gaggauta yin buɗe baki, yake gaggauta yin sallah? Qulna: Abdullah ibn Mas'ud. Sai muka ce Abdullah ibn Mas'ud ne. Qalat: hakaza sana'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, daga lokaci ya kai sai ya gaggauta ya buɗe baki.
Wal akharu Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, ɗayan kuma Abu Musa al-Ash'ari. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن أبي كريب عن أبي معاوية وأبو عطية اسمه مالك بن أبي عامر، ويقال ابن أبي عامر الهمداني. وقال حميد بن عبد الرحمن إن عمر وعثمان كانا يصليان المغرب. عمر da Uthman sun kasance sukan yi sallar magriba qabla an yuftira, kafin su buɗe baki, thumma yuftirani ba'da as-salah, sannan sai su yi buɗe bakin su bayan sallar maghrib. Malamai suka ce ɗayan biyu, ko dai suna buɗe baki na cin wani abu ko shan wani abu ko mai kankantarsa, sannan sai su yi sallah sai su ci wani abu kuma. Saboda yanzu za ka gani yayin an ce yawanci an ce buɗe baki, me ake nufi? Abincin da za a ci. Yanzu wani zai ce maka ka zo ka yi buɗe baki a gida ne, ya zo ka miƙa masa ledan fiya wata da dabino. In ya zai karɓa mana ya sha ko? In ya karɓa ya sha kuma sai ya jira me? Buɗe baki. Sai ya jira buɗe baki. Eh, shi wannan to sai a ce suna iya su ci wani abu komai kankan, amma abinci saboda su gaggauta a yi sallah, saboda an ce za a zauna a ci abincin nan zai ɗau lokaci. Amma dai a yi wani abu ɗan kankani sai zama an karya azumin, cin abin da za a ci kuma sai bayan sallah. Na ɗaya kenan. Bayani na biyu sai ce saboda su a masallaci za su zo su zauna, saboda shugabancin su shugabanni ne, saboda haka za a yi kiran sallah suna masallaci, saboda haka sai su jira a yi sallah sai su tafi gida su je su ci abinci. Sauran mutane kuma suna gidansu su jira a yi kiran sallah sai su ci abinci ko su karya azumin su sannan su tafi masallaci. Wasu daga cikin malamai suka ce idan ma haka ne suna nuna bayanin jawas cewa ya halatta hakan, abin da aka ce maka abin da ya fi. Saboda haka in mutum ma ya jinkirta bai yi buɗe bakin, in dai ba ya yi abin da yake da niyan yana ganin shine daidai ba ko wancan ba daidai ba ne, to nan ne inda magana za ta shigo. Inda kaga akwai waɗanda ai ba sa yin buɗe baki sai dare ya shiga, saboda yan baya ga dangi. Su ba sa yin buɗe baki sai dare ya shiga. Sun ce Allah ta'ala ce thumma atimmu siyama ila al-layli. To kuma zaka ga son zuciyarsu da gina al'amuransu akan son zuciya. Aka ce musu a'a, ai ila tana nufin in an kai abin baya nuna shiga. Sai suka ce a'a, yana nuna shiga, saboda ya Allah cewa subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla. Suka ce nan Allah ya ce ila al-masjid al-aqsa, kuma ya tabbata ya annabi sama ya jagoranci annabawa sallah a cikin masjid al-aqsa ko kaga kenan ila al-masjid cikin masjid al-aqsa. Sai ce a ku tsaya a kalli ayan nan. Ayan nan in dai ita kadai ne bata gaya mana cewa Annabi sallama ya jagoranci sallah a Baitul Aqsa ko ta gaya mana? An ce da an yi Isra'i da shi min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa, iya a nan ta tsaya. Zancen sallah wani bayani ne daban, ya zo ya jagoranci annaba sallah wani bayani ne daban. Kaga kenan wanda yana nuna an je masallaci, ila ta nuna zuwa masallaci. Sai ce a to ai ba ga Umar nan ba an ce yana jinkirta yayi sallaci. A wani Umar din kake ne? Wani Umar? Eh, Umar bin Khattab ne, wanda kake zagi, wanda kake zagi baka yadda da shi ba, yana cikin ibada kamar kai sallah ma ka zage shi, zikirin sallah kama yana ciki zikirin sallah kama ka zagi Umar. Yanzu aikin Umar ne kuma ya zama saboda kana so ka yanzu aikin Umar ne zai ce Umar bin Khattab, zai ce wani Umar din kake ne? Wani Umar din? Ce Umar din wancan da kake zagi, yanzu ka daina zagin sa ne, aikin sa ya zama maka hujja da zaka kafa saboda kana da san zuciya. Yanzu abin da kake so kake faɗa ko abin da kake so ka tabbatar sai ka je ka ɗauko ko maganar wane. Amma idan kuma ba haka ba kuma mutum ya zama abin zagi. To in dai ba wannan ne tunanin mutum ba, wannan yana nuna bayanin jawaz. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا ظاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو بكر بن سهل البهوستاني قال حدثنا العباس بن الوليد البيروتي قال حدثنا أبي قال حدثنا الأوزاعي قال حدثني قرة بن عبد الرحمن قال حدثني الزهري قال حدثني أبو سلمة قال حدثني أبو هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، كما الله صلى الله عليه وسلم ياتي، قال الله عز وجل، Ubangiji mai girma da buwaya yana cewa inna ahabba ibadi ilayya, yana daga cikin masoyan mafi soyuwar bayina zuwa na gare ni, a'jaluhum fitran, waɗanda suke gaggauta yin buɗe baki. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا الوليد بن مسلم عن الأوزاعي عن قراء عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله سبحانه وتعالى أحب عبادي إلي أعجلهم فطرا. Wanda suka fi soyuwa a wata cikin bayina su ne waɗanda suke gaggauta yin buɗe baki in lokaci yayi. Hadha hadithun hasanun gharib. Walau aftara rajulun fi yawmin bi ghaimin, idan da za a ce mutum yayi buɗe baki a wata rana da ake hadari, sai ya zama kamar rana ta faɗi baya ganin sa. Thumma bana anna ash-shamsa lam taghrub, sai kuma hadari yana faifaiwa sai kuma ga rana tana. Ba alai qada'u as-sawm inda akthari ahli al-ilm, malamai da suka ce zai mai da zai rama wannan azumi. Wa qala Ishaq bin Rahuya la qada'a alai, ce babu ayayi ijtihadi, ijtihadin sai kai shi ga cewa abin da rana ta faɗi. Idan gari ya faifaye sai ga rana bata faɗi ba, to sai ya tsaya, sai ya dora cikin azumin sa, inda wancan ijtihadi ne ya kai shi ga wannan abin. ويروى ذلك عن الحسن البصري وشبهوه بمن أكل ناسيا. Suka kwatanta shi da cewa wanda ya ci abinci bai yamanta, man nasiya fa akala bal yutimma sawmahu fa inma at'amahu Allah wa saqahu. Wal awwal aula bi khilaf an-nasi. Imam Baghawi ya ce wancan fatwa ta farko ta fi sabanin wanda ya manta, saboda shi yana ganin qiyas ma'al fariq, da mai mantuwa da wanda ya ci abinci ko ya kare azumin sa kafin rana ta faɗi, ce akwai bambanci. Li'anna an-nasi la yumkinu al-ihtiraz min an-nisyan, domin shi mai mantuwa ai ba yadda zai iya kare kansa daga mantuwa, mantuwan zuwa take. Wa hadha yumkinuhu an yamkusa hatta yatayaqqana ghaibubata ash-shamsi, shi kuwa wannan yana da daman ya tsaya ya tabbatar da cewa rana ta bace. Walau akala ala dhanni anna al-fajr lam yattali', idan ya ci abinci gaba da ci abincinsa yana zaton cewa al-fajr bai keto ba, fa bana tali'an, sai ya bayyana kuma shi al-fajr ya keto, ikhtalafu fi wujub al-qada alayhi. To wannan ma sun malamai sun karu junan su ilimi akan zai rama ko ba zai rama ba. Fa dhaba jama'atun ila wujub al-qada, wasu suka tafi cewa sai ya rama. Kama law akala fi akhir an-nahar dhannan anna ash-shamsa qad gharabat, ce kamar yadda aka faɗa can cewa in ya ci abinci zannan anna shamsa qad gharabat, cewa yana zaton cewa rana ta riga ta faɗi, fa bana annaha lam taghrub, sai ya bayyana cewa bata faɗi ba. Wa bihi qala Malik. Wannan mazhabin Imam Malik ne. Kuma duk masaloli irin wannan kaga ko wanda ya ci da mantuwa, Imam Malik bai aiki da wannan hadisin ba. A Malikiya wanda ya manta ya ci abinci yana azumi ko ya sha, ya cika wannan azumin kuma ya rama wani. Me yasa? Saddan lidhari'ati. Imam Malik ce saddan lidhari'a, ce saboda mantuwa akwai abin da cikin sauƙi kana iya manta shi, akwai abin da yana da wahala ka manta shi. Jakar da ka saka asuwakinka da carbi a ciki, da wasu yan takardu haka nan da ka ɗan wani rubuta lambobi haka, wannan jakar cikin sauƙi kana iya ka manta ta. Amma jakar da ka zuba nerori da dalolinka a cikinta yana da sauƙi ka manta? To shine saboda abin da zai biyo baya in ka manta, Wannan in ka manta ta, sai ka je ka sai wani biran, ka sai wani carbin, ka sai ka saka cikin jaka kai gaba ko. Wannan kuma in ka manta ta ba tashin hankali. Saboda haka ya fi sauƙi, cikin sauƙi kana iya manta wannan jakar, saboda abin da zai biyo baya ba mai wahala ba ne. Yana da wahala ka manta wannan jakar saboda abin da zai biyo baya mai wahala ne. To shi sa Imam Malik ya ce idan mutum ya san in ya sha da mantuwa zai rama, to mantuwa sai ta karanci. Amma in ya san cewa in ya sha ko ya ci shikenan bliss, to cikin sauƙi sai ya manta. Shi sa Imam Malik ce ko ya cika azumi sai ya rama, saboda ya a toshe ƙofar mantuwa din ta ringa zuwa cikin sauƙi. وبه قال مالك: وقيل لا قضاء هنا لأن الأصل كان بقاء الليل، يعني أصلي أو جت شيني الدرينا. وفي الموضعين إن كان قد جامع فلا كفارة عليه. Wannan sashi guda biyu na cewa yana zaton rana ta faɗi, ashe bata faɗi ba, ko yana zaton alfijir bai keto ba, ashe alfijir ya keto. To duk in ya ci abinci, kaga wancan magana abinci aka ce. In an ya kusanci iyalinsa ba, aka ce ba kafara a kansa. Lianna kafarata aljima' tasqutu bishubha, don kafarar jima' in akwai shubha wurin abin da zai wajabta ta, to ita ma ana ajiye ta. Da ana kamanta ta da hudud, wa durul hududa bishubha. Babu husul al-fitr bi dukhul al-layl, babin da yake magana akan fitr, ko ma mutum yayi ko bai yi ba ma, in dai dare ya shigo shikenan azumi ya kare. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا جرير بن عبد الحميد عن أبي إسحاق الشيباني عن عبد الله بن أبي أوفى قال: كنا في سفر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace wata rana mun yi tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, falamma gharabat ash-shams, lokacin da rana ta kusa faɗuwa, qala li rajulin, sai ce da wani mutum, inzil fajdah li, ya ce ka sauka ka hada mun farau farau ko kunu, ka sauka kai ka dama kunu. Dai shi kunu dole sai an dafa ruwa, shi kuma farau farau da kunun zaki ana yin sa ba sai an dafa ruwa ba ko. Shi sa malamai suka ce yi farau farau. Qala ya rasulullah law amsayta, ce ya rasulullah ina ganin akwai sauran lokaci, kar ma a hada ya lalace. Thumma qala inzil fajda, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam a sauka kawai ka hada ka dama kunu. Qala ya rasulullah inna alayka naharan, ce ya rasulullah ai kama akwai ragowar lokaci. Shi yana gudun ya hada kafin lokaci ya lalace. To shi sa thumma qala inzil fajda, annabi sai ya ce na ce kawai ka sauka kai ka dama. Fa nazala fajadaha lahu fi thalitha, da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada na uku sai sauka sai ya dama kunu. Fa shariba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha. Wannan ma ai kaga wasu na cewa to ka gani irin yadda sahabban naku kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a dama kunu, ya ce akwai sauran rana, ya ce a dama kunu, ya ce kaza, ya ce da sai da ya maimaita musu sau ina biyayyan take. Ya ce a'a, ai shi umarni akwai umarnin da ake yi na tabbas na abin da ake so lalle lalle ka yi kenan, ko abin da ake a ce maka ga abin da za ka yi, kai kuma ka ba da shawarar kana ganin ga abin da ya fi. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan ƙofar wa sahabbansa. To zai iya cewa ga abin da za yi, sai su ba da shawara cewa ko mu yi kaza. Lokacin da suka zo yana yin kilili, su yaga suna kilili a cikin dabino, sai ya ce wannan kuda akwai wahala yin wannan kilili ne yadda dabino, in ba kai ba ma ba zai fito ba. Shikenan suka ci sai suka bari, sai dabino ya fito tabushashe. Ya ce ya na ga dabino ya tabushe haka nan. Sai ya Rasulullah, ai ba ya masa kilili ba. Me yasa ba ya masa kilili ba? Ai shine abin da aka zo ake masa ran nan kace ce a irin wannan magana. Sai ka ce kai da ka san waɗannan abubuwa ne, idan Allah ta'ala bai masa wahayi akan abu ba, annabi sallallahu alaihi bai san wannan abin. Wallazi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Kowa haka aka yi shi. Annabi sallallahu alaihi ya bambanta da mutane Saboda shi ane masa wahayi. To ga abinda aka yi masa wahayi ya sani, abinda ba yi masa wahayi ba, qul inna ma ana basharun mithlukum, mithlukum bambanci, yuha ilayya, ani ane mun wahayi. Saboda in ba a yi masa wahayi akan kilili dabino sai an masa kilili ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san wannan ba. Saboda haka kenan shi yasa Salman al-Farisi radiyallahu anhu da aka zo wajen yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku sauka a nan gurin, ku tsaya a nan gurin. Sai ce ya Rasulullah, wahayi aka yi maka mu zauna a nan? Ya ce ba wahayi ba ne, strategy ne na yaƙi. Sai ce to ba nawa ya kamata mu zauna ba. Ya ce can kan tudu ya kamata mu hau, duk da inda suka bullo muna ganin su. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tattara kaya a koma can. Isa ya ce masa wahayi ne, Allah ne ya ce mu zauna nan? In Allah ne ya ce ba shi kenan. Amma in ijtihadi ne ba wahayi ake ba, to yanzu wanda ya san yaƙi, shi Salman Farisi yana da experience na yaƙi, saboda daga inda ya fito. Asali an ce musulmi shi ya koya musu yin majaujawa. Laraba ba su iya majaujawa ba, shi a can ya san yadda ake yin majaujawa, shi ya koya musu yadda ake yin majaujawa. Saboda haka wani zai iya bada shawara akan wani abu, ce masa yi yana nuna ci kwararre ne wajen yin kunun zaki faro-faro ko shi sa da sallallahu ya ce masa yi. A kwarewarsa ya san in aka yi yanzu a tunaninsa kafin lokacin sha zai iya lalacewa. Saboda haka shi sa yake ba wa nasa saman shawara. Ai ba ce yake ba zan ba. Ya ce ko ruwayan ku akwai ba zan ba. Su masu suka masu cewa ga irin sabon kunan, akwai wata riwaya da ka samu ko mai rauni ce wadda a ciki wannan da ta sama ce ya ce ba zan yi ba. Ce a babu. Shi me yake cewa? Cewa ya Rasulullah, a yanzu akwai ragowar rana. Me yake faɗa? Cewa in aka yi watakil kafin lokaci zai lalace. Saboda kaga ba magana bane na abin. Ai wani lokacin ko ɗanka da kai ba kana iya ce masa bari yanzu ɗanka ya zo, mahaifi ya zo gidanka ziyara, sai ka ɗauko abu da nama da mai kana zuba masa, yana a ba shaka ba shaka, kai kuma kana ƙara, ka tsallake umarninsa ne ko me? Girmamawa ne. Ba ya ce maka bar ba, ba ka ci gaba ba. Saboda akwai abin da yake ce wannan bari ba zan bari, ina nan ne kake ki. Akwai wanda ai girmamawa ne ma da mutuntawa da san kyautatawa wanda yake cewa bari din kana yi. To daga shi yana so yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kunun zaki ne ya sha shi da gardinsa. Kar a yi shi ya zauna zuwa wani lokaci ya yi zabi ko gardin ya tafi ko mene, shi ne abin da yake. Na? Magana? A'a, to ai yawanci waɗanda za su faɗa ɗin, ai tun da wanda ya shafa da ai ba su kawo wannan magana ba. Eh, ai ba su kawo wannan magana ba. فشرب رسول الله صلى الله عليه وسلم، sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha, thumma awma bi yadihi ila al-mashriq, sai sallama ya nuna hannunsa a mahudan rana, فقال إذا رأيتم الليل قد أقبل من هاهنا, idan shi in dai kuka ga dare ya tinkaro ta nan, faqad aftara as-sa'im, to ai mai azumi azumin sa ya. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة عن علي بن مسهر عن الشيباني قال أخبرنا عبد الله بن محمد المليحي قال أخبرنا بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا هشام بن عروة قال سمعت أبي يقول سمعت عاصم بن عمر بن الخطاب عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أقبل الليل من هاهنا، إني دليل تلك وأدبر النهار من هاهنا، rana kuma ta ba da baya tana, wa gharabat ash-shamsu, kuma wato rana ta faɗi, Faqad aftara as-sa'im, mai azumi ya sha ruwa. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى عن أبي معاوية عن هشام. قوله فاجدح لنا، فاجدح لي، يجي فاجدح لي. فالجدح، abin da ake nufi da jadhu, huwa an yuqaba as-sawiq bil ma, shine a kwaba, a dama gari da ruwa, shine da wasu wa yuharrak, a jujjuya shi, a jujjuya shi hatta yastawi, har sai ya mana ya kwaku kenan, ya ruwan bai zama daban ba, garin bai zama daban ba. Wal majzahu, al majzahu kuma al'awd alladhi tuqadu fihi al-ashriba litaruqa wa tastawi. Abin da ake nufi da al-majzah shine sandan da ake kwararawa da shi, sandan da ake juya wannan abin da shi, ake juya farau-farau da shi dan a juye shi sosai ya jujjuyu. Shine a Hausa ake ce masa me? Bulugari. Muja to mai ƙarfi ake tura ake, amma bulugari shine ake sa a murza sai abu ya zama ya haɗe ko so mabirgi. Eh, to ana cewa mabirgi din, amma dai asalin su wannan saboda aikin sa ne, amma asalin sunansa bulugari. Wa innama awma ila al-mashriqi, man dala sama ya yi nuni ne zuwa mahudar rana, li'anna awail adh-dhulma la tuqbalu min dhalika ash-shaq illa wa qad saqata al-qurs. Duhu baya tinkarowa ta nan sai idan qursu shams, ya'yan ranan na wannan jan ranan, abin nan gayan ranan ya sauka. Wa qawluhu faqad aftara as-sa'im, da ya ce faqad aftara as-sa'im, qila arada, ya ce abin da yake nufi faqad dakhala fi waqti al-fitr, ya shiga lokacin da zai buɗe baki, kama yuqalu asbaha wa amsa, kamar yadda ake cewa asbaha idan ya shiga asuba, wa amsa idan ya shiga yammaci. Wa qila ma'anahu, wasu kace ma'anansa shine annahu muftirun fil hukmi, ai shikenan, ai wato hukunci ya yanke masa azuminsa, wa in lam yat'am shay'an, ko da bai ci komai ba. Kamar yadda Ibn Hazm ya ce idan mutum yana sallar nafila, in aka tada sallar farilla baya da wani amfani kai sallama, ce bai da wata ba wani amfani kai sallama. Yace wai me kake wa sallama? Saboda sallar taka an soke ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza uqimatis sala fala salata, ya ce annabi ya maka sallama ba la ma'ana litaslim, ya ce ba mai da wani ma'ana kai sallama, saboda kana sallama kana cikin sallah. Shi a wurin sa inda aka tada sallah shikenan, sallaman sallar kama an maka sallama. To shine shi ma wannan idan mutum lokaci ya shiga shikenan kawai azumin sa, faqad aftara as-sa'im.
Wala kamar kenan mai sallah wanda ya yi mihi sai ce assalamu alaikum.
Eh, to kaga ba assalamu alaikum. Eh, wanda alularsa ta kare ai ba assalamu alaikum. Karewan alula ya fitar da kai cikin sallah. Wa qala Abu Ubaid hadha alhadith yaruddu qawl almuwasilina. Wannan hadisin yana suka ga wato masu yin Wisal. Yaqulu laysa lilwasil fadlun ala alakil. Wanda ya Wisal baya da wata falala, wani karin lada akan wanda ya ci abinci lokacin da aka ce a karya azumi. Lianna siyama la yakunu bil-layl fa huwa muftir. Ai bayan azumi da daddare, saboda haka shi za a ɗauke shi a hukuncin muftir, wanda ya sha ruwa. Babun nahyi anil Wisal fi as-sawm, babin da yake magana akan hana yin Wisal a azumi, shine sabuzarci. Sabuzarci. A da zarce wannan na 'yan siyasa ne, wannan sabuzarce dai. قال أخبرنا أبو علي حسان بن سعيد المنيعي قال أخبرنا أبو طاهر الزيادي قال أخبرنا أبو بكر محمد بن الحسين القطان قال حدثنا أحمد بن يوسف السلمي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه قال: هذا ما حدثنا أبو هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والوصال. Na hana ku yin wisal. إياكم والوصال, ka shedin ku da yin wisal fa. قالوا: فإنك تواصل يا رسول الله. Ya Rasulullah, kuma kai mun ga kana yi, mu kuma muna kwaɗayin koyi da kai. قال: إني لست في ذاكم مثلكم. Yace ai a wannan ni ba irin ku ba ne ba. إني أبيت يطعمني ربي ويسقين. Ce ai ni ina ubangiji na ina ciyar da ni, yana shayar da ni. فاكلفوا من العمل ما لكم به طاقة. Ku ɗauka daga cikin ayyukan ibada abin da za ku yi, kar abin da za ku wahalar da kanku. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن يحيى عن عبد الرزاق، وأخرجه مسلم من طريق الأعرج وأبي صالح عن أبي هريرة. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والوصال. قالوا: فإنك تواصل يا رسول الله. قال: لست كهيئتكم. Ni ba irin matsayin mu dai da ku ba. إني أبيت يطعمني ربي ويسقين. Ni ai kun gani ubangiji na yana ciyar da ni, yana shayar da ni. هذا حديث متفق على صحته. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال أخبرنا حاجب بن أحمد الطوسي قال حدثنا عبد الرحيم بن منيب قال حدثنا يعلى بن عبيد عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال، فقلنا: يا رسول الله، ألست تفعله؟ Ya Rasulullah, kai ma ba mun ga kana yi ba. قال: فإني لست في ذلك كأحد منكم. A wannan ni ba ɗaya nake da ku ba. إني أظل عند ربي يطعمني وربي أظل عند ربي يطعمني ربي ويسقيني. ثم yani ubangiji na ya ciyar da ni, yana shayar da ni. ثم قال: اكلفوا من الأعمال ما تطيقون. Ku ɗauka abin da za ku iya a cikin ayyukan ibada, kar ku matsawa kanku. Amma har abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, fattaqullaha mastata'tum, jama'a amartukum bihi fatu bihi mastata'tum. Yace wa ma nahaytukum anhu fantahu. Ba mastata'tum, me yasa? A ba su da yawa. Na biyu, duk zaka iya, duk zaka iya. Ba abin da Allah ya hana ka ba zaka iya ba. Ba abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ka ba zaka iya ba. Shi yasa ba a ce maka mastata'tum ba. Amma wannan da aka ce maka ka bi, to akwai abin da ba za ka iya ba. Saboda haka shi sai aka ce maka mastata'tum, wattaqullaha mastata'tum. Akwai abin da ba za ka iya. Amma in dai hani ne, to ba abin da aka hana ka ba za ka yi, ba za ka yi hannuwa daga wannan abin. قال أخبرنا أبو حامد أحمد بن عبيد الله بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال أخبرنا حاجب بن أحمد الطوسي قال حدثنا عبد الرحيم بن منيب قال حدثنا يزيد بن هارون وحول السند وحدثنا وقال حدثنا أبو القاسم عبد الكريم بن هوازن القشيري قال أخبرنا أبو عبد الله الحسين بن محمد بن فنجوة الثقفي قال حدثنا أبو الحسين هارون بن محمد بن هارون العطار قال حدثنا الحسن بن علي بن عيسى السيسري قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا حميد عن ثابت البناني عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم واصل في آخر الشهر. من ذلك صلى الله عليه وسلم yayi wisal, yayi sabizarce a ƙarshen watan azumi, watan Ramadan. Fawasala nasun minan nasi, sai wasu mutane daga ciki sai suka bi. Ce to wannan ba za a yi kallon sa da irin wancan kallon da waɗancan mutanen suke ko? Sai gashi nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wal wisal, kuma suka yi. Su ce a su suna gani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tausaya musu ne, baya son ya takura musu. Amma tun da yayi aikin alkhairi, tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikin mai aikin alkhairi ne. Saboda haka sai wasu sai suka ci gaba dai. Sai ce a watan Ramadan a ƙarshe yayi, sai su ma suka yi wisal ɗin nan. Fa balaga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Sai labari ya sa nusu ce har yanzu kaga wasu sun ce wannan aikin na alkhairi ne, su ba za su ga Annabi sallallahu alaihi yana abu ba su ba. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi ya ce law mudda lana ash-shahru lawasaltu wisalan. Ce da rabu da su, da a ce wata zai karu kwanakinsa, da na ci gaba da yin azumin, su kuma magani za su sauke ko ba za su sauke ba. Yad'u al-muta'ammiquna ta'ammuqahum. To masu dagewa din sai an kai ƙarshen dagewarsu. Dan in aka yi kwana biyu ne yau da gobe aka ci gaba jibi, to ba ya zo ana neman fatawa ba, ya Rasulullah, to wanda ya wuce kwana biyu fa ya za a yi ko? Yace to da masu matsawa din sai sun yi da sun kai inda za su tsaya. Inni lastu mithlukum, ya ce ni ai ba irin ba kaman ku ba ne. Inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqin. Hadha hadithun sahihun akhrajahu Muslim an Asim bin an-Nadr al-Taymi an Khalid bin al-Harith عن حميد، واتفق على إخراج حديث الوصال من طرق عن أنس وابن عمر وعائشة. الوصال في الصوم من خصائص ما أبيها لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Yin Wisal yana daga cikin abin da aka halatta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa shi zai iya yin Wisal ɗin nan. Wa huwa an yasuma yawmaini la yat'amu bil layli shay'an, shine ya wato wuce da azumi kwana biyu ba tare da ya ci komai da daddare ba. Wa huwa mahdhurun 'ala al-umma inda 'ammati ahli al-ilm, cewa an hana sauran al'umma su yi wannan. Fa inna ma ta'ima bil layli, fa in ta'ima bil layli shay'an wa in qalla kharaja 'anil karahiyya. Inda ya ci wani abu da daddare komai kankantarsa, to wannan zai zama ya fita daga cikin wannan karhancin da aka yi. Wa ruya an Abdullah bin Zubair annahu kana yuwasilu al-ayyama wa la yuftir. Abdullah dan Zubair an ce yana yin kwanaki mace yana Wisal ba tare da ya sha ruwa ba. Wa qawluhu inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, ya ce faɗin sa da ya ce inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini. Qala al-Khattabi yahtamilu ma'nayn, yana ɗaukan ma'ana biyu. Ahaduhuma inni u'anu ala siyam, ni Ubangiji na kama wani taimako na musamman akan azumi. Fa yakunu dhalika bi manzilati at-ta'ami wash-sharabi lakum, sai zama wannan taimakon da Allah yake kamun daukin nan kamar matsayin abinci da abin sha ne ko a wurin. Wa yahtamilu an yakuna qad yu'ta ala al-haqiqati bi ta'amin wa sharabin yat'amuhuma. Yana iya yiwa kuma hadisin ala zahirihi, cewa ana zuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam abinci da abin sha, wasu ka ce ma daga cikin abincin aljanna ne ake kawo masa. Fa yakunu dhalika karamatan lahu, ce zama wannan wani mu'jiza ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, la yushriku fiha ahadun min as-sahabati, ba wanda zai shiga cikin wannan. Wallahu alam, Allah ta'ala shine masani. Imam al-Qurtubi ya kawo duk waɗannan maganganun, ya ce wani sun ce kaza, ya ce wannan yan ce ana kawo masa abinci daga aljanna, to ina azumi din kuwa? Ana ko da daddare nan ana kawo masa abinci aljanna, kuma in mutum ya ci baya saki jin yunwa, baya saki jin kishirwa. Saboda haka wannan daman ba nasi ba ne, ijtihadi ne, ijtihadi ne. Sai in dai ana kawo masa, ko da ma ba ma abincin aljanna ba ne, in dai ya ce yut'imuni rabbi wa yasqini, ya ce in dai ya zama zahirin abinci ne, ko da wani ne ake kawo masa, ya ce to ai kenan an karya maganan ma'anan azumi. Shi yasa malamai suka ce ya halatta mara lafiya a yi masa allura, banda allura abinci, banda allura abinci, banda allura da za a yi masa kare ji yunwa, ko ya ba wa jikinsa abin da yake buƙata na abinci wanda ba zai ji yunwa ba. Suka ce saboda wannan ya ci karo da ma'ana azumi, ya ci karo da ma'ana azumi. Allah ta'ala yana cewa ya da'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli ko li ajli, yana barin abincinsa da abin shansa, kaga wanda aka yi masa alluran abin nan. Saboda haka sai ce wannan sai zama wani ƙarfi ne da Ubangiji madaukakin sarki yake kawo wa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda zai hana shi jin yunwa, amma dai ba wai abinci ba ne ake bashi. Wani malami Muhammad Atiya Salim da ya zo yana fassara hadisin bayani sai ya ce waɗannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mutane su yi tawakkufi a kai, don da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi yadda abin yake ba. Saboda duk yanda zaka fassara abin wani zai iya cewa ai to kuma kaza. Saboda ka ce Allah shi ya sanya yake ciyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yake shayar da shi. Shikenan an huta kenan. Wa ruya an Abi Sa'id al-Khudri annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul la tuwasilu fa ayyukum idha arada an yuwasila falyuwasil hatta as-sahar.
Cewa duk ko waɗanda ma suke so lalle lalle sai sun yi abin da na yi ɗin, to su in dare yayi lalle su sha ruwa. Saboda kamar ya ga damuwan sahabba annabi sallallahu alaihi cewa ya annabi sallallahu alaihi yana yin ibada mubashi shi kadai yana yi, ko kuma ya annabi sallallahu alaihi yana yin wata ibada wadda ya kamata ce wannan ibada din mu ma mun yi ta kuma ya zama ba ma yin ta. Babu ma yaqulu inda al-fitr, babu abin da mai azumi zai faɗa lokacin da ya zo yin buɗe baki. قال أخبرنا أبو بكر محمد بن علي الصفار قال حدثنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال حدثنا يحيى قال حدثنا علي بن الحسن بن شقيق قال أخبرنا الحسين بن واقد قال حدثنا مروان المقفع قال رأيت عبد الله بن عمر يقبض على لحيته. تناقى عبد الله بن عمر yana kama gemunsa da hannunsa, fa yaqta ma zada ala al-kaffi, to sai ya yanke abin da ya karu akan yanda ya kama din, ya kama haka abin da ya fito ƙarshe hannunsa sai ya yanke. Qala mana masu rage gemu da wannan suke dogara shi Abdullah dan Umar yayi, amma wasu walan shi amma dai ba a rawaito manzala su sama yayi ba haka, kuma wa abin nan wal ibra bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Qala wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza aftara qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya sha ruwa abin da yake cewa dhahaba az-zama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah azza wa jalla. Dhahaba az-zama'u, ishirwa ta tafi, wabtallat al-uruq, jijiyoyi sun jika sun dausasa, wa thabata al-ajru insha Allah azza wa jalla, wa muna fatan ladan da Allah ya yi wa wanda ya azumi alkawari ya tabbata mu magani. Haka annabi sallallahu alaihi yake faɗa. Yace wai yaushe ne mutum zai yi addu'a? Na? Dhahaba az-zama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah azza wa jalla. Amin. Ce saboda musamman kaga koda an sha ruwa lokacin zafi, kuma a inda ma suke lokacin nan aina aka fi koyaushe zafi. To ko kai ma inda kake din za ka gani idan an sha ruwa, in lokacin sha ruwa yi sai ruwa ka fi ko shi sa ma iftar din sai aka ce fassara shi da me? Shan ruwa. Da aka fassara shi shan ruwa saboda abin da mutum ya fi buƙata a wurin kenan. Dhahaba dhamur, har yunwa ma za ta tafi. To ba ma ka tunawa da yunwar saboda kishirwa, ƙarfin kishirwa da sai zama mutum ma ya manta, sai in ya sha ruwa kuma hankalinsa ya koma jiki sosai, sai kuma ya ji yunwa kuma ta zo. To shi sa aka ce dhahaba dhama'u wa ibtallat al'uruq, jijiyoyi suna bushewa saboda su ma ba su samun duk abin da yake jiki, yana samun abin da yake kai kawo ne saboda abin da yake ci yake sha yake ci, sai shi ma a dinga samun abin da za a dinga dausasa sauran jijiyoyi. Sauran babu abin da zai ci ya sha ɗin nan, kaga abubuwan jijiyoyin su ma za su tattamushe. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yana azumi yana kuntatawa hanyoyin shaidan da yake bi, saboda hanyoyin da yake bi din suna kuntata, saboda mutum baya da karsashi, ballantana hanyoyin su zama sun buɗe. To kuma in Allah ta'ala yayi alkawarin azumi, yayi alkawarin lada ga mai azumi wanda ya ce shi zai bayar, as-sawmu li wa ana ajzi bihi. To wannan ladan kake fatan cewa Allah ya tabbatar maka da wannan ladan, lada ne da ba iyaka, mala'iku ma ba su san shi, saboda ba ma ba su ikon ko daman cewa su rubuta wa mutum ladan azumi ba, cewa akai wannan ku bar shi, ku je ku rubuta masa sauran abubuwa da yi sallah da kaza da kaza da kaza da yi, ku rubuta masa ladansa, in yayi kaza lada kaza, in yayi kaza lada, amma azumi ku ban mun wannan, ana ajzi bihi, ni ne zan ba da sakamakon sa. To kaga akwai buƙatar mutum yayi addu'an tabbatar wannan ladan ko. قال أخبرنا محمد بن عبد الله بن أبي توبة قال أخبرنا محمد بن عبد الله بن الحارث قال أخبرنا محمد بن يعقوب الكسائي قال أخبرنا عبد الله بن محمود قال أخبرنا إبراهيم بن عبد الله الخلال قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن سفيان عن حسين عن معاذ قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أفطر. من الله صلى الله عليه وسلم يا كسنشي idan yayi iftar, in ya sha ruwa ko lokacin sha ruwa, qala allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu, sai ce allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Wannan hadisin da ya daga cikin malamai sun tafi akan cewa mursal ne, wal mursal kuma min ahadith ad-da'ifa. Dan shi sa aka ce wannan shi hadisin da'ifi ne, wancan kuwa hadisi ne ingantacce. Saboda haka in mutum yayi wancan, in zai yi wancan ya kamata yi, dan da ya hada da wannan babu laifi. Allahu hadina fi man hadayt, wa afina fi man afait, wa qina wasrif anna sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la yu'izzu man adayta wa la yadhillu man walayt, tabarakta rabbana wa ta'ala, wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum.